المصطفى بحر السماحة والصفاء يرويه أصحاب.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده وتعالى wanda ya sake sada mu a wannan majalisi mai albarka na al'adabul mufrad na shehun malami Abu Abdullah Muhammad bin Ismail al-Ju'fi al-Bukhari alaihi rahmatullah. A yau yammacin Laraba 12 ga watan Rajab na 1437 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 20 ga watan Afrilu na 2016 miladiyya. A wannan waje mai albarka na Jami'ul Furqan, muna fata Allah sada mu da alkhairan da ke cikin wannan dare, ya mana tsari daga masifin da ke ciki, ya ba mu ilimi mai amfani mai albarka. A ina muka kwana? Ha? Ko an manta? To, ina jin karatunmu na ƙarshe dai mun kwana a babi na 198, babu sibab, babin da ke bayani akan hukuncin zage-zage da kuma matsayin yin zage-zage a musulunci. Adabul mufrad, kamar da aka sani, yana koyar da mutum tarbiyyantar da kansa da kansa da abubuwan da bai kamata mutum ya siffanta da su ba, da kuma ɗabi'u da halaye na gari da ya kamata musulmi ya yi ƙoƙari ya ga ya siffantu da su. Wannan hadisi na 419, hadisin Abdullahi bin Abbas, ya hakaito mana cewa waɗansu sahabbai mutum biyu a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikinsu ya zagi ɗaya, ɗayan ya yi shiru bai rama ba. Wal akharu sakit wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama jalis. Manzon Allah yana zaune yana kallon su. Thumma radda al-akhar, shi ma ɗayan sai shaidan ya tsikare shi, sai ya mai da martani, ya rama zagin da aka yi masa. Sai manzon Allah cak sai ya tashi ya bar wajen. To shine ake tambayarsa cewa na hafta, ya manzon Allah, me yasa ka tashi? Ya ce na habatil mala'ika, mala'iku ne suka tashi, shi yasa ni ma na tashi tare da su. Lokacin da wancan ya zagi wancan bai rama ba, sai mala'iku suka rama masa akan wanda ya zage shi. To lokacin da shi ma ya rama, sai mala'iku suka tashi. Wane darasi za mu koya daga cikin wannan hadisi? Na'am. Na'am? Haka shi ne haƙuri da kuma barwa Allah. Mafi yawan galibi idan mutum ya haƙuri ya barwa Allah, to yana zaune Allah zai rama masa. Kuma da ramuwar mutum da ta mala'ikun Allah, wace tafi? Yawwa. Sannan hadisin ya nuna mana wani abu daga cikin alamomin annabcin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shine me?
Na'am? Ganin mala'iku. Ko? Ko kuwa? Yawwa. Sannan kuma sai me? Ba da labarin gaibu. Ko? Gaibun da Allah ya sanar da shi. Domin waye san mala'iku suna nan, waye san mala'iku sun rama wa wancan in ba ta hanyar wahayi ba? Duk wannan na tabbatar da gaskiyar manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan a wannan hadisi ya nuna mala'iku suna zagi ko ba sa yi? Mala'iku suna zagi? To me hukuncin zagi? Ba an ce la ya suna Allah ba? Ana saba Allah? Zagi biyar Allah ce ko saba Allah? Eh? Zagi saban Allah ne ko da'ar Allah? To kun ce mala'iku suna zagi.
Ana sura an ta
A nan dai ba la'anta aka nuna ba. Ce aka yi mala'iku sun mai da martani. Eh? Me yasa bai zama laifi ba? Na? Saboda sun yi da umarnin Allah. Ko? Sun yi da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan shine kamar lokacin da aka sa su su yi sujjada. Ko? Ya halatta a yi wani sujjada? Bai halatta ba, amma tun da suka yi, ai ba su laifi ba ko? To haka nan da suka yi ba su yi laifi ba. Idan mala'iku sun yi zagi da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala sun yi laifi? Idan mala'iku sun yi wani sujjada da umarnin Allah sun yi laifi? Ba su yi ba. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. Don haka ko me suka yi, in dai da umarnin Allah suka yi, su biyayya suka yi. Kuma wannan ya tabbatar mana cewa mala'iku suna nan tare da mu a kowane yini, har yanzu nan da muke nan, da mala'iku da aljanu suna nan tare da mu yanzu haka, sai dai kurum ba za ka gansu ba, Allah ya ɓoye su. Wannan duk yana daga cikin allazina yu'minuna bil ghaibi, imani da gaibu. Duk abin da aka tabbatar maka cewa akwai shi a ƙur'ani ko a sunna, to wajibi ne ka gaskata ko baka ganinsa. Da yawa waɗansu sun ɓata saboda sun mai da ma'aunin imani gani da ido. Shi ko idan mutum yana da iyaka, ba komai idan mutum zai gani ya kai labari ba. Mala'ika, ganin mala'ika sai wanda Allah ya shirya shi ya iya ganin mala'ika. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mala'ika Jibril sau biyu, amma ai sai da aka hayya shi, sai da aka wanke zuciyar da ruwan Zamzam, aka cika ta da haske da hikima da imani. Amma yanzu idan mutum ya ga mala'ika, ai wato ba zai kai labari. Ga dabbobi ma yanzu misali idan wani ya ga zaki ko ya ga giwa ko ya ga kura, ba sai some ba, ballantana mala'ika. Mala'ika Jibril da aka ce yana da fuka-fuki 60,000, kuma da guda ɗaya aka aike shi ya je juyin waina da gari kacokan, ya ɓaɓɓako garin, ya ɗaga shi sama, sannan ya kifar da shi. Waja'alna 'aliyaha safilaha.
To amma ranar lahira kuwa zai ga mala'ika ƙuru-ƙuru, yau mai raunar mala'ikata la bushra yau mai idin lil mujrimi wa yaquluna hijran mahjura. Don haka dai kamar da Allah subhanahu wataala ya faɗa, bala wa rusuluna ladaihim yaktubun wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Musamman majalisu dhikr, gurare na ambatan Allah ko na ilimi, a kamar da hadisi ya tabbatar, ranar Juma'a duk ƙofofin shiga masallaci akwai mala'iku suna ɗaukan attendance, suna rubuta sunayen duk sanda ka shigo masallacin Juma'a akwai mala'ika zai rubuta wane ɗan wane ya zo Juma'a ta rana kaza da lokaci ƙarfe kaza, an rubuta. Haka Allah subhanahu wata'ala ya sa wa ɗan adam sinadarai na tsaro kala-kala, da wanda ya sani da wanda bai sani, saboda mutum ya fi kowa iya musu da jayayya da tankiya. Wa kana al-insanu aksar shay'in jadala. Haka kuma wannan hadisi ya nuna mana cewa a mala'iku idan an yi badakala ko an yi wani abin da bai kamata ba, sukan tashi su bar waje, saboda ko dai wajen bai dace da su ba, ko kuma wato sun fi ƙarfin wajen. To amma wannan tashi da mala'iku suke yi, dukkan mala'iku ne suke tashi a irin wannan yanayi ko wasu ne suke tafiya wasu su zauna? Ha? Wasu ba? Waɗanne ne suke tafiya, waɗanne ne ke zama? Ha? Aha. Wai masu ɗaukan, masu rubutu, kiraman katibi, wai su ne suke zama, haka ne? Su kaɗai ko akwai wasu? Ha? Na'am. Na'am? Eh, shi ma su ya faɗa, kiraman katibin. Ha? Na'am? A'a, ba na lokacin mutuwa ake magana ba, na lokacin rayuwa. Eh, bayan kiraman katibin ko waɗanda suke tare da mutum, ko in yi irin wannan duk watsewa suke yi. Akwai alhafaza, masu tsaron mutum da gadinsa. Lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Bayan kiraman katibi na kowane ɗan adam yana da gungun mala'iku da suke ba shi kariya da tsaro. In ba don haka ba, ɗan adam bai isa ya motsa ba, mala'iku za su ya galgala, ai aljanu za su ya galgala shi. In kana so ka san haka, ka kwanta a waje, ka yi bacci, ka tashi lafiya saboda tsaron Allah da ke kanka. Amma da zara an zare rai, mutum ya mutu, masu tsaron nan sun tafi, mutum ya zama gawa, ‘yan awoyi kaɗan me zai faru? Kiyashi da sauran ƙwari masu. Amma idan kana da rai sai kai bacci a jeji ko a kan hanya ka tashi lafiya, ko saboda tsaron Allah. Don haka mutum yana da mala'iku kala-kala da Allah subhanahu wa ta'ala ya wakkala masa. Akwai mala'iku wato waɗanda suke ba kare kowa, ko musulmi ne ko arne ne ko kirista ne ko bayahudi, a matsayinsa na ɗan adam, walaƙad karramna bani adam. Akwai kuma mala'iku na musamman waɗanda su kuma suke baiwa mumine bayan Allah kariya ta musamman. Kamar hadisi ya nuna cewa duk wanda ya karanta ayatul kursi idan zai kwanta, me zai faru? Allah zai turo masa Mai tsaro na musamman, ba shi ba hatta makwabtansa wannan tsaron sai sun ɗosane shi. Kamar yadda Iblis da kansa ya ba da wannan shaida a hadisin Abu Huraira lokacin da ya zo zai saci dabinan zakka. Hakanan kuma mun karanta asar na Ummu Darda cewa wani mutum ya je ya ɓata ta a wajen shugaba, wani kuma ya kawo mata gulma da tsegumi, inda ta ba da amsa cewa a nu'ubana bima laysa fina fa talama zukkina bima laysa fina. Dan me za mu damu dan an aibata mu da abin da ba ma tare da shi? Sau nawa ake siffanta mu a yaba mana da abin da mun san ba ma tare da shi, kuma mai shiru. Ko yanzu idan ɗan ma'abba ko san kira ya zo yana koɗa ka, mafi yawan kalmomin ka san wato zuƙi ta mallaki ne, amma kuma sai ka shiru, watakila har ka biya ka yi toshi. To don an je ana aibata ka da ɓata ka da abin da kai ka san har ga Allah baka tare da shi, me zai dame ka? To irin amsar da ta bayar kenan. Wata rana da aka saukar da, bayan an saukar da suratul Masad, tabbat yada ko abi lahabin wa tab, wanda ƙur'anin Allah duk kafiran zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam kaf ɗinsu, ƙur'ani bai ambaci sunan kowa ba sai mutum ɗaya tak. Waye? Abu Lahab. Me yasa ƙur'ani bai ambaci sunan kowa ba? Su Abu Jahal, su Asi ibn Wa'il, su Walid ibn al-Mughira, duk ƙur'ani bai ambaci sunansu ba. Me yasa sai Abu Lahab? Kamar yadda duk sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kaf ba ambaci sunan kowa ba sai wa? Sai Zaidu. Ina jin mun sha bayanin dalilin ambatan sunan Zaidu ko? Me dalili? Me yasa aka ambaci sunan Zaidu kawai a Qur'ani? Ba sunan Sayyidina Abubakar, ba na Umar, ba na Uthman, ba na Ali, ba na Aisha, ba na Khadija, ba na duk babu, sai sunan Zaidu. Me dalili? Eh? Aure kawai? Saboda Annabi ya auri tsohuwar matarsa dai, ko? In ka ce Annabi ya auri matarsa yi an yi aika-aika. Eh? Tabanni. Har yanzu dai ba ku kawo kalmar da ta dace ba. Ha? Ha? Eh? A tabanni din dai kenan, me yasa aka ambaci sunan Zaidu a Qur'ani? Kawai tambayar kenan. Da nuna ba dan Annabi bane. Ha? Akwai wata kalma ƙwaya ɗaya da Hausa in ka faɗe ta duk ta rufe waɗannan. Jarrabawa. Gado. Gadon me?
Ana saboda Allah ɗaukaka bawa.
Saboda ɗaukaka shi. An ambaci sunan Zaidu a Ƙur'ani saboda rarrashi. Rarrashin Zaidu yana ɗaya daga cikin kusan wannan shine jigon ambatan sunansa. Saboda Zaidu an rafke shi da jarrabawar da ba kowa zai iya taranta ya rungume ta ya yi imani. Zaidu ya sallama iyayensa saboda manzon Allah. Domin lokacin da ya zama bawa a Kawun na Khadija ya sayo shi, ya zo ya mallaka wa na Khadija, na Khadija ta mallaka wa annabi tun bai zama annabi ba. Iyayen Zaidu suka ji labarinsa, suka zo da dukiya maɗuɗiya har Makka, suna so su fanshi ɗansu. Annabi ya ce baya buƙatar kuɗi, a zo a baiwa Zaidu zaɓi tsakanin shi da su, in ya zaɓe su su ɗau ɗansu su tafi ba ko kwabo, in ko Zaidu ya zaɓe shi to ko za su ba shi duk duniya kuma ba zai ba su Zaidu. Kuma haka aka yi, aka zo da Zaidu da mutane, ga babansa ga baffansa ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai Zaidu, wa kake so tsakanin? Ya ce ya zaɓi annabi. Iyayensa suka yi ta zaginsa suna kai canka, wai haka takhtaru al'ubudiyya ala al-hurriya, ya za ka zaɓi bauta akan yanci? Ya ce baba ku yi haƙuri, wannan mutum na ga abubuwa da yawa, akwai abin da Allah yake nufin da ya zama, ku yi haƙuri. Ya ta ba haƙuri. Daga nan annabi ya tashi ya shelanta cewa daga yau Zaidu ya zama tamkar ɗansa na cikinsa, jini da tsoka. A nan ba Zaidu ya fifita wani akan iyayensa ba, kuma tun ma lokacin bai zama annabi ba, tun yana Muhammadul Amin sallallahu alaihi wasallam. To daga baya addinin Allah ko ƙur'anin Allah ko dokar Allah ta zo sai ta soke ta bani. Zaid ibn Muhammad ɗin nan aka soke shi. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijali. Ko yanzu in wani ne me zai ce? Ya saki na dafe ko? Sannan babban al'amari na biyu, annabi ya ƙulla auren Zaidu da Zainab bintu Jahsh radiyallahu anhuma, auren da a asalinsa babu kafa'a, sai da ma Zainab da danginta suka so su tutsu, ba dan ƙur'ani ya zo ya ƙwaƙƙwale su da ayoyi ba, sannan suka sallama. Ka san idan an yi aure babu kafa'a, babu ƙaunar juna, galibi baya ƙarko, ko yana da shin dalilai. Zaidu ya saki Zainab, annabi aka ce ya auri Zainab duk da baya so. Kuma shi Zaidun nan ɗan cikin gidan manzon Allah ne, wacce take matarsa a jiya yau ta dawo matsayin uwarsa. Wa azwajuhu ummahatuhum. Don haka yana daga cikin hikimar ambatan sunan Zaida Qur'ani rarrashi, wanda wannan dalilin ne yasa annabi ya aura masa wata 'yar cikin gida wacce annabi yake ji da ita, ya gaje ta daga babansa da matsayin baiwa. Ita ce wa? Ha? Wa annabi ya aura wa Zaidu bayan Zainab bintu Jahsh? Ha. Wai. Wace ce gyatumar Usamatu bin Zaid? Ya jama'a. Wai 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 wai, lalle akwai ƙalubale. Hodija. Usamatu bin Zaid. Amma dai ai an san Usama ko? Eh? To wace ce gyatumarsa? Wacce mata annabi ya gada a matsayin baiwa daga mahaifinsa Abdullahi? Ha?
Suwaiba? A ba Suwaiba. Suwaiba ai baiwar Abu Jahal ce ko Abu Lahab? Eh? Wanne? Ƙwarai kuwa an bar masa bakar fata koyar Afirka. Yawwa, Ummu Aiman. Me sunan Ummu Aiman na gaskiya? Barakatul Habashiyya. Lalle ko yau da ba amsa wannan tambaya ba da an ji kunya. Baraka al-Habashiyya, Ummu Aiman, ita manzon Allah ya aura wa Zaidu bayan rabuwarsu da Zainab, kuma bakar fata ce ta haifi Usamatu bin Zaid radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. To me yasa aka ambaci Abu Lahab shi kadai a cikin dandaze da kuma kunzumin kafiran Makka? Na'am? Saboda shi da matarsa suke annabi. Aha. Na'am? Saboda izgilanci.
Saboda zagi.
A takaicen takaicewa adawar Abu Lahab ta fi muni, amma Abu Jahal ai ya fi kowa nuna adawa da wauta, har ma manzon Allah ya naɗa masa laƙabi cewa shine wa fir'aunan wannan al'umma. Amma duk da haka ba ambace shi a Ƙur'ani ba. Abu Lahab gabarsa ta fi muni saboda me? Saboda shi jinin manzan Allah ne, baffan manzan Allah ne, wan mahaifin manzan Allah ne, sannan kuma makwabcin manzan Allah ne, sannan akwai surkuta tsakaninsa da manzan Allah. ‘Ya'yan Abu Lahab guda biyu, Utuba da Utaiba, su suka fara auren ‘ya'yan manzan Allah mata, inda saboda gaba da musulunci Abu Lahab ya tirsasa ‘ya'yansa Utuba da Utaiba a kansu saki ‘ya'yan annabi. Har ma shi Utaiba ɗin don ya birge babansa ya je dinga caccaɓa wa manzan Allah magana bayan ya saki ‘yarsa Ruqayya, ya kaki ya tofa a fuskar manzan Allah. Amma dai Allah ya tsare fuskar kakin bai sauka. To ganin wannan rashin mutunci, manzan Allah ya masa bakar addu'a ya ce, Allahumma sallit alaihi kalban min kilabik, ya Allah ka cinna masa wani kare daga cikin karnukanka. To tun da ya masa wannan addu'ar gaba ɗaya rasa nutsuwa, suka tafi fatauci zuwa Sham, sun yada zango a wani waje su kwana, an kunna wuta. Kawai sai ga wani zaki ya bullo daga jeji yana gunji. Wannan Utaiba yana ganin zaki gaba ɗaya rikice, ya ce shi kenan na shiga uku na lalace, addu'ar da Muhammadu ya mun gashi nan gashi nan. Zakin nan ya tsatsallake kowa ya je damƙi Utaiba ibn Abi Lahab ya galgala shi. To sannan kuma ga abin da matarsa Arwa a bintu Sakhar, ‘yar uwar Abu Sufyan sarkin Makka, wacce ake wa laƙabi da Ummu Jamil, uwar kyau, saboda kyan da Allah ya mata da dogon wuya. Larabawa suna alfahari da mace mai dogon wuya. Ko? Dogon wuya kyau ne ko muni? A ramba da sarƙoƙi da sauransu. To don Allah ya muzanta halittarta saboda munin halinta, sai ce fi jidiha hablum min masad. A wannan dogon wuyan nata da take ji da shi, za a zarga mata wata irin Igiya daga igiyoyin jahannama. To ita ce ta zo da aka saukar da wannan aya, ta zo annabi yana zaune a farfajiyar Ka'aba da Sayyidina Abubakar. Ta zo tana, ya Ababakar, ina mutuminka? Na ji yana zagi na. Allah ya makantar da ita ta kasa ganin manzan Allah, kuma tare suke zaune. Ta zo da wani abu a hannunta ta ce wallahi da na same shi da ya yaba a waya zaki. Sannan ta kama zambo, muzammaman a baina wa dinahu qalaina. Muzammam, wai maimakon Muhammad sai ta mai da shi muzammam. Me Muhammad da Hausa? Shayabu. Muzammam fa? Muzammam ba zargi ba. Muzammam, azzammu, zambo, aibatawa. Ha? Amma zargi ai wani abu ne daban, ita aibata shi take yi ai. To shine manzo Allah yake cewa kai na gode Allah, kaga yadda Allah yake karkatar mun da zagi na Qurayshawa. Ni sunana Muhammad, ita kuma muzammam take zagi, kaga ba abin da ya shafe ni. To aga mahallin shahid kenan na wannan magana na Ummu Darda da take cewa anu'ubana bima laysa fina fa talama zukkina bima laysa fina. Haka kuma mun karanta hadisin da yake cewa duk mutumin da ya ce wa ɗan uwansa musulmi anta aduwwi ko aduwwullah, idan ka ce wa musulmi maƙiyinka ko maƙiyin Allah, ko ka ce masa kafiri ko munafiki, to wannan kalmar ko dai ta je ta sauka a inda aka tura ta, ko kuma ta yarbas ta dawo kan wanda ya faɗe ta. Da kalmar la'ana, da kalmar kafirci, da kalmar munafiki, da kalmar maƙiyin Allah ba sa faɗuwa ƙasa banza. Ko dai su samu gurbi a inda aka tura su, ko kuma su yi ribas su dawo kan wanda ya faɗe su. Allah kiyaye. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب سقي الماء. قال حدثنا مسدد قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا ليث عن طاووس عن ابن عباس أظنه رفعه شك ليث قال: في ابن آدم 360 سلامة أو عظم أو مفصل، على كل واحد في كل يوم صدقة، كل كلمة طيبة صدقة، وعون الرجل أخاه صدقة، والشربة من الماء يسقيها صدقة، وإماطة الأذى عن الطريق صدقة. Babun da ke bayani akan falala da romo da ladan shayar da ruwa. Shayar da ruwa kamar ya? Na'am? Kamar wannan fiye watan da aka raba? Eh? Shikenan, to inda ba fiye wata fa? Inda ba fiye wata fa? Yawwa. Ha? Shayar da ruwa. Aha. Na'am? Mutum kawai? Baka ga Allah ya saka karuwa aljanna saboda ta shayar da kare ba? Banza ta kori wofi da karuwa da kare. Me matsayin karuwa musulunci? Kuma me matsayin kare a musulunci? Ha?
Ai duka dai huhun ma'ahu ne. Amma gashi Allah ya gafarta wa karuwa saboda ta baiwa kare ruwa ya sha. Wannan me yake nunawa? Eh? A'a, gafarar nake tambaya, ba abin da ta yi ba ita. In dai Allah ya gafarta wa karuwa saboda ta shayar da kare, to me yake nunawa matsayin shayarwa? Ballantana kuma wanda ya shayar da ɗan adam. Shi yasa suka ce duk wanda yake neman gafara ido rufe, to ya dukufa wurjanjan wajen shayar da bayan Allah ruwa ko bayan istighfari. Domin ga karuwa dai asarar haihuwa, in ji Malam Bahaushe, saboda ta shayar da kare, shi ma wani asarar haihuwa ko kare ba asarar haihuwa ba ne? To ba manzan Allah ya ba da umarni wani lokaci duk aka kashe karnuka ba? Eh? Ka san wannan hadisin? Ha? Yace dabbobi bakwai duk inda kuka same su kashe su, fil hilli wal haram, a ciki hadda alkalbul aqur. Aka yi ta kashe karnuka, daga baya manzan Allah ya hana. Kuma an ce duk wanda ya ajiye kare a gidansa, kullum ana rage, ana tauye asusun ladansa da ƙiratsani, kwano kamar awo 2. Wani hadisi ya fassara qirat cewa kamar girman dutsen Uhudu. Da yanzu ko kamar goron dutse ake yashe ladanka kullum, yaya? Eh? Hadisi ne sahihi, ya ce duk wanda ya ajiye kare haka sai didi haka sadada, kullum ana yashe ladansa da ƙiraɗai guda 2. Amma kuma akwai hadisin da ya nuna ya halatta mutum ya ajiye kare a bisa dalilai guda nawa? Ko karen farauta wanda yake maharbi ya halatta ya nemi kare, kuma amma sai ya yi training ɗinsa, sai ya karantar da shi, karen ya zama malami. Ka jahilci da muni yake. Kaga ko a duniyar karnuka fa ba san jahilin kare. Haka manzo Allah ya zaunar da Abu Sa'id ya ce, kai, naga kana son farauta da shiga dawa, idan ka karantar da karanka kaza kaza kaza, mukallibina tu'allimuna hunna mimma allamakumullah. Ta ake gane malamin kare daga jahili? Ha? Yawwa, idan ka cinna kare dabbar farauta, bayan ka yi bismillah ba, sanda za ka sake shi za ka yi bismillah. Idan ya je ya ƙure wa zomo gudu ya kamo, idan ya fara wadaƙa da kalaci, to wannan jahilin kare ne, kansa ya kama. Amma in malamin kare ne zai riƙe gam sai ubangidansa ya zo, ya so daga baya ba shi rabansa. Haka kuma karen gadi ko karen kiwo duk ya halatta. Amma kare irin wanda turawa suke ajiyewa, kaga mutum ya fifita kare akan ɗan da ya haifa, ko? Saboda a dokar Turai galibi idan ɗan mutum ya kai shekara 18 ya yaye shi kenan har abada, ba zai zauna gidansa ba, ba zai ciyar da shi ba, ba zai masa komai ba, shi ma ya je ya nemi na kansa.
Wani idan an rabu shi kenan an yi haza firaƙo baini wa bainika, sai shekara 10 ma ba haɗuwa, ko ma har a mutu. Don haka za a ga mutum ya tsufa tuko-tuko shi kadai, sai dai gwamnati ta lura da shi, duk iyalan sun tarwatse, babu. To almuhim dai shayar da kare, idan shayar da kare ya zama sanadiyar shiga aljanna, ina kuma shayar da ɗan adam? Ba ƙaramar ibada ba ce shayar da bayan Allah ruwa. In kana da hali, kana da dama, lallai ka tabbatar ka haƙa rijiyoyi, suna daga cikin sadaka jariya, ko rijiya ta gargajiya ko rijiya ta zamani, borehole. In kana da hali, kana da dukiya, ba aiki ne na gwamnati kawai ba. Ka je ka samu wani ƙauye ko wani masallaci ko wata unguwa da ake wahalar ruwa, ka haƙa rijiya. Wannan kaɗai ya ishe ka guzurin shiga aljanna. Shi yasa ƙasashen Larabawa galibi inda suke da wadata, galibi ƙofar gidajensu ba ka rasa barrada, irin wato a desert cooler ɗin nan, irin fridge ɗin nan na yanayin Sahara, wanda za ka zo ka danna kawai ka sa kofi ka tsiyayi ruwa. Mafi yawa ƙofar gidajensu. Wanda ba shi da hali kuma za ka ga an jera randuna, galibi duk ƙofar gida za ka ga don a shayar da mutane ruwa. Mu ma iyayenmu da hakanninmu za ka ga suna tun ya nemi kasko ya zuba saboda me? Tsuntsaye ko ƙadangaru da sauransu da sauransu. Don haka ibada ce babba. To wannan hadisi yake cewa ɗan adam yana ɗauke da gaɓɓai ko ƙasusuwa 360 a jikinsa adadin kwanan shekara. Kowane mutum yana da gaɓoɓi ɗaiɗaiɗai har gaba 360. Idan ka je ka duba skeletal ko anatomical structure na ɗan adam, ka bi ɗaya bayan ɗaya, za ka tarar da gaba 360, ko da kuma mai ƙashi ɗaya ne, in ji Malam Bahaushe. To sauran mutanen ƙashi nawa ne da su ne? To shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala kulli wahidin fi kulli yawmin sadaqa. Wato ya kamata gabbai 360 ɗin nan a ce a kullun ta Allah kowace gaba kafin rana ta faɗi ta sami ladan sadaka, ko da lada ɗaya ne. Ana son kowace gaba daga cikin gaɓoɓin jikinka 360 ya zama kayi wani aikin kirkin da za ta sami ladan sadaka saboda godewa Allah. Domin idan Allah ya ga dama ya ɗauke wannan gabar, ya za ka yi? Misali, ka ɗau ido, ka yi sadaka a madadin ido saboda godewa ni'imar Allah da Allah ya bar maka idonka kake gani da shi, ko kunne, ko hannu, ko ƙafa. Duka wannan za ka yi ne shukuran lillahi ta'ala, saboda in Allah ya ga dama sai ka wayi gari ba ƙafa ko ba hannu ko ba ido. Kuma wa yake da garantin cewa a nan yadda yake da cikakkiyar halittarsa haka zai mutu? Ha? Babu. Ya raqidan laili masruran bi awwalihi, innal hawadith qad yatruqna ashara ma bayna ghamdati aynin wa intibahatiha yughayyiru Allahu min halin ila hali. Tsakanin kiftawa da bismillah sai Allah ya canza mutum daga wani yanayi ya koma wani yanayi daban. Abu Hurairah yake cewa kataballahu ala kulli udwin hazzahu min az-zina. Allah ya rubuta wa kowace gaba daga cikin gaban mutum Yana da kaso na alhakin zina. Kuma wannan hadisin manzon Allah ne. Annabi ya ce ido yana zina, baki yana zina, hannu yana zina, ƙafa tana zina. Sai ya ce farji ne ke gaskatawa gaba ɗaya kuma. To idan ko kowace gaba tana da kamasho, za ta iya samun kamasho na zina, to ai ya kamata kowace gaba kuma ta yi aikin ladan da zai kankare mata wannan zunubin ko? Yanzu tun da garin Allah ya waye zuwa yanzu, abu nawa ka gani da idonka? Haka iya lissaftawa? Eh? Za ka iya lissafta muhimmai daga safe zuwa yanzu ka zauna tun da ka fito daga gida garin Allah ya waye. Ita kanta kwakwalwar taka, soft disk ɗinka da ba zai riƙe ba, hard disk ɗinka shine yake riƙewa. Wannan memory gland shi yake riƙe muhimman abubuwa. Yanzu in ka zauna tun daga garin Allah ya waye, za ka iya lissafto muhimman abubuwan da ka yi. In ba dan wannan kwakwalwar ba, da mutum sai zama kamar raƙumi, kullum ya fito daga gida sai an masa jagora zai iya koma gidansu. Amma saboda wannan ni'imar da Allah ya kimsa a kwakwalwarka ta riƙe muhimman abubuwa, shi ya sa ko daga bacci ka tashi yanzu a guje za ka kai kanka gidanku ko? To wannan dai abin da ake nuna mana, ya kamata kowace gaba ya zamanto tana yin abin da zai jawo mata samun ladan sadaka da kuma wato kafarar zunubi. A wani hadisi sai yake cewa annukha'atu fil masjid tadfunaha aw shay tunhihi an tariq. Daga cikin abin da zai jawo gaban ladan sadaka, goge ƙazanta a masallaci da kuma kawar da abin da ke cutarwa daga kan hanya. Fa in lam taqdir, idan baka iya yin wannan ba, faraka'ata ad-duha tujziyanika. Idan kai sallar walha raka'a biyu, kamar kayi sadaka da gaɓoɓin jikinka 360 gaba ɗayansu. Raka'a biyu ta sallar walaha. Duk da shi manzon Allah sun ce bai dawwama yana yin walaha kullum ba, shi ƙiyamun laili yake yi kullum. Sai dai idan bai samu ya yi ƙiyamun laili ba saboda wani dalili, sai ya yi walaha a madadin ƙiyamun laili. Salatul awwabin, sallar masu komawa zuwa ga Allah. Mutum zai iya samun ladan hajji da umara cikakku sau uku a kullum ta hanyar sallar walaha. Kullum in kana son ka sami ladan hajji da umara. Haka kuma a kullu kalimatin tayyibatin sadaka, dukkan kalma da daɗa da za ka ga ɗan uwanka musulmi, walau na kusa ko na nesa, kana da ladan sadaka. Don haka Allah ce wa qulu lin-nasi husna, ku gaya wa mutane kyakkyawar magana. Gama garin mutane, muslimuhum wa kafiruhum, ballantana kuma wanda yake ɗan uwa makusanci. Wa aunur rajuli akahu sadaqa, mutum ya taimaki ɗan uwansa wanda yake cikin buƙatar taimako, shi ma sadaka da mutum zai samu lada. Wa sharbatu min alma'i yasqiha sadaqa, hakanan mutum ya shayar da ɗan uwansa musulmi ko wata halittar Allah ya shayar da ita ruwa, to wannan ma yana da ladan sadaka. Wa imatatul adha an tariqi sadaqa, kawar da abu mai cutarwa daga kan hanya shi ma akwai ladan sadaka. Babul mustabbani ma qala fa'ala al-awwal. Qala haddathana Ibrahim ibn Musa qala haddathana Isma'il ibn Ja'far qala haddathana al-Ala ibn Abd الرحمن an abihi an Abi Hurairah عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: Almustabbani ma qala fa'ala albadi ma lam ya'tadi almazlum. Babun da ke bayani akan cewa zunubin waɗanda suka yi zage-zage to yana kan wanda ya fara zagi. Wanda ya fara zagi, in aka yi zage-zage, zunubin yana kansa. A wannan hadisi na Abu Huraira ya ce almustabbani, mutane guda biyu da suka yi zage-zage, ma ƙala, duk abin da suka faɗa, fa'alal bade, to wanda ya fara tsokala ko wanda ya fara zagi, laifin yana kansa. Malam ya atadil mazlum, matuƙar dai shi wanda aka zalunta aka fara zaga bai mai da martani ba, kamar hadisin da ya gabata. Idan bai mai da martani ba, to shi kenan ba shi da laifi. Idan kuma ya mai da martani, to an yi can jaras. قال حدثنا عمرو بن عيسى قال حدثنا ابن وهب قال أخبرني عمرو بن الحارث عن يزيد بن أبي حبيب عن سنان بن سعد عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: المستبان ما قال فعلى البادي حتى يعتدي المظلوم، كما روانشان دي قبات. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أتدرون ما العضه؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. قال: نقل الحديث من بعض الناس إلى بعض ليفسدوا بينهم. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake tambayar sahabbai cewa atadruna mal'adhu, ko kun san menene kage da ƙazafi? Suka ce Allah da manzansa ne suka sani. Ya ce ɗaukan zance daga wani a kai wa wani domin ɓata tsakaninsu, domin hargitsa tsakaninsu da haddasa husuma da gaba tsakaninsu. Hadisinmu na ƙarshe: wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam: inna Allah azza wa jalla auha ilayya an tawada'u wa la yabghi ba'dukum ala ba'd. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai Ubangiji mai girma da ɗaukaka ya yi mun wahayi cewa lallai ku zamanto masu ƙasƙantar da kai, an tawada'u wala yabghi ba'dukum ala ba'd, kada sashin ku wato yayi ta'addanci ko yayi ɗagawa akan wato sashi. Ɗabi'ar tawadu'u shine karayar zuciya ga Allah da kuma ƙasƙantar da kai wajen mu'amala da bayin Allah da kuma tausayin bayin Allah, ta yadda mutum ba zai riƙa ganin cewa ya fi wani ba ko kuma a shi na musamman ne. A'a, ya zamanto mai ƙasƙantar da kai da kuma tausaya wa bayin Allah da girmama bayin Allah. Domin girman kai ai shine batarul haqqi wa ghamtun nas, kin gaskiya da rena mutane, wanda manzo Allah yake cewa duk wanda ya mutu da wannan ba zai ji ko ƙanshin aljanna ba. Allah kiyaye. Wallahu ta'ala ala wa alam, wa sallallahu wa sallam wa baraka lan nabi wa alihi wa sahbihi ajma'in.
المصطفى بحر السماحة والصفاء يرويه أصحاب كرام. النبي المصطفى بحر السماحة والصفاء.